Gaskiyar magana kan auren Hafsat Idris da mawaƙi Breaker, da alamu za a raba Najeriya kashi biyu. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu za ku ji cewa an hangi wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta. Inda a halin yanzu muka hangi wannan fitaccen ɗan masana'antar TikTok ɗin nan, wato Aminu J Town. A halin yanzu ya fito inda ya bayyana gaskiyar magana, ko kuma dai in ce gaskiyar zance kan auren da ake ta yamaɗiɗi na Hafsat Idris tare da mawaƙi Breaker. Inda a halin yanzu fa an yi tankaɗa an yi rairaya bayan da Aminu J Town ya yi hakan. Ya je ya tambayi Hamisu Breaker, inda Hamisu Breaker kwatsam ya ce shi fa ba shi da wannan labari, sannan kuma ko da ma an ɗaura auren shi ba da yardarsa ba. Sannan za ku ga yanda Nana Aisha ta fito inda take ta magana akan cewar fa gaskiya in dai ba a tsaya an yi adalci ba, to ranar tashin alƙiyama fa, ko kuma dai in ce ranar gobe ƙiyama, dole za a gani a ƙwarya. Masu sauraron mu, a gurguje bari saka muku fayafayen bidiyoyin sai ku gane idonku. Amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe.
Yawwa, wannan sako ne kai tsaye daga Hamisu Breaker. Da sassafe mun tashi muka ga ana ta posting cewa Breaker ya auri Hafsat Idris. Ina tashi da na gani na kira Breaker domin in taya shi murna matsayin shi na aboki na, in sa masa albarka. Na ce, "Breaker, an ce mun ka auri Hafsat Idris, ga abubuwa na ta yawo a social media." Ya ce mun wallahi bai san da labarin ba, shi ma bari ya je ya gani. Sai na mai sharing. Yana gani ya kira ni ya ce, "Wallahi je ta ni ban san da wannan magana ba, wallahi tallahi." Breaker ya ce in gaya muku yana da kyakkyawan alaka na mutunci tsakanin shi da Hafsat Idris, amma abin da kuke yadawa na cewa ya aure ta ƙarya ne. Abin da ake yadawa na ya aure ta ƙarya ne, babu wannan maganar, magana ce kawai ta banza wasu suke yadawa. Amma ku sani yana da kyakkyawan alaka da Hafsat Idris matsayinta na ƴar uwarsa. Yawwa.
Hi viewers. Kai Allah, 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 mun gode maka. Wallahi tallahi ya gogo kai ranar gobe kiyama. Ah! Za mu sha kallo. Akwai hisabi fa. Akwai hisabi. Akwai hisabi. Wallahi tallahi. Da wallahi mu musulmai ana mana kyakkyawan zato, ana mana kyakkyawan fasara, ana mana kyakkyawan fahimta. Saboda ba don komai ba, saboda addininmu musulunci ya rufe duk wani abubuwa, ya rufe zalunci, ya rufe ka toya wa ɗan uwanka aiki, wallahi ya rufe shi, ya hana duka ba yi. Duk abin da ya haɗa ka da musulmi, ka san da ka samu adalci a wajen nan. Wallahi. Saboda bisa suna da tsoron Allah, ana ba su kyakkyawan zato, akwai tsoron Allah tattare da su, suna koyi da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma yanzu saki mamaki ina ne ya ci abinda wani musulmin zai yi, wallahi wallahi sai kai mamaki, anya kana kwankwanto imaninsa. Wannan ma yana ma tunanin ma zai mutu wata rana kuwa. Yanzu misali a ce alkali, na ga bidiyo na Alfa ne jiya, a ta yi bidiyo nan ko da daddare na ga bidiyo nan, yau da safe na sake na kalla bidiyo nan. Wallahi na ji mata kunya alkali nan. Kina yar musulma, wa an ɗauko miki case, ba fa sata ta yi ba, ba kisa ta yi ba, two fighting, wai a ɗauka nawa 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 aka baki, nawa kika karɓa wanda zai zubar miki da mutuncinki ya sa ki kauce hanya? Ni na believing ita wanda ta kawo miki ke Delu din, ni na believing Delu mai shan roci ba ta da kuɗin da zai za ta iya baki a matsayin da kika kai kanki kika zama alkaliya. Ba ta da kuɗin da za ta iya biyan ki. Kaddara ma ta biya ki kuɗi, sai ki daidaita su, ki daidaita su. Amma wai ki duba inda za ki san baki ma san aikin ki ba, saboda rashin tsoron Allah. Wai kuna shari'a da yarinya, wa aka kawo case gabanki, wai shekara ɗaya Alfa baki taɓa tambayanta me ya faru ba, ita mata mai da nata. Ai ta Delu mai shagoci tana faɗa ma, ai ko sintiri da na bakki ma kike yi, wannan ma kawai yayi shiki. Kuma alkali kina zaune comfortable, amma an ce mata yana nakuda ta shege yayi bura uba, ba kya ma tsoro ma wajen nakuda ma ki wuce ki mutu.
An ce ta je haihuwa, ba kya ma tunani wajen nakudan ki faɗi ki mutu, ki zo a za a ije kira nan gobe kiyama ga ki ga alfawa ana muku isabi. Ba ki ma yi tunanin wannan ba. Wai ki alkali me manin zaman ki a wajen? Tunda ma duk problem da kake da mutum, aka ce an je kotu, saboda kana tunanin da ka samu adalci a wajen nan. Ko me za maka shi da sassauci, saboda alkali zai tambayi wannan, ya tambayi wannan, ya ji in abin da za a daidaita ku ne a baku hankuri. Ku zo ku shirya, kar ku sake. Amma shekara ɗaya yarinya tana sintirin titi, baki ji tsoron Allah ba, kuma baki taɓa tambayanta ba me ya faru ba. Har wanda ta kai ta kara tana fitowa boldly tana buga ƙirji, sintirin da na baki ma kawai yayi shi ke. Ki azzaluma ce alkaliyar nan, muguwa. Ba za ki gan daidai ba. Kin ga abin da kike ma yaran mutane, sai an ma 'ya'yanki ke ma. Ke yasa ba sa wanye da duniya lafiya, ki ga sun yi mutuwan wulakanci. Kina mace uwa, ki irin wannan zalunci. Nawa ta baki? Wala na ma raina ta ba. Wai tana conserve ne, me suna? Wala da na san sunanta sai na kira sunanta. Ku din maji a two fighting ya ga ta yi ta sintiri, sai Allah ya bi mata aikinta a kanki. Tunda mata ce ita ta ce za ta nuna, ta ce zan nuna miki dalilin da yasa nake neman kuɗi. Ai kuwa gashi kuwa alamu dukkan ku a kanan nan sai ka kasa gane me yarinyar nan ta muku ne. Yan Hisba ma na wajen, abin da ya kamata su ba su yi ba. Sai wanda ba su yi komai ba kawai ku bi ku addabe su. Yan iska kawai, tsinannu marasa tsoron Allah. Kai. Ah! Ni kuma ana cewa wallahi talatin ai Kano kasan a'a. Haba, haba. Da Allah da Annabi. Malaman da ki yanke hukunci, ki yanke hukunci. Ni ba ki yanke hukunci ba, wallahi tallahi kai ki sa mu fara ɗauko hoton ki muna kafe ki. Muna maganganu a kanki din wallahi the freedom of speech. Kin yi ba daidai ba za a faɗa. Ba abin da zai faru. Za mu kafa hotonki mu yi magana a kanki. Wallahi in baki yanke hukuncin da ya kamata ba, sai mun samo hotonki mun kafe shi. Wannan kariya naki nan baki wasa ba, sai mun rusa miki shi. Marasa tsoron Allah kawai akan nawa.
Barkanmu da dawowa. Masu sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin ga bitar muhimman kanun su. Kun ji dai gaskiyar magana kan auren da ake ta yamaɗiɗi na Hamisu Breaker tare da Hafsat Idris, wadda ake mata laƙani da ɓarauniya. To a halin yanzu fa an riga da an faifayo, ko kuma dai in ce an yi tankaɗa an yi rairaya. Bayan da aka gano gaskiyar magana akan wannan aure da ake ta yamaɗiɗi da shi. To a halin yanzu fa Hamisu Breaker ya riga da ya ce shi bai san ma ana yi ba. Sannan ko da ma ya sani, to shi gaskiya ba da amincewarsa aka ɗaura auren ba. Sannan kun ga yanda Nana Aisha ta yi nasiha lallausa da kuma tattausa, inda a halin yanzu fa ita ta fito ne inda take ta tuna makomar 'yan arewacin Najeriya da kuma shugabanni baki ɗaya. Inda take ganin tamkar cewar fa gaskiya in dai aka ci gaba da haka, to babu zancen zaman lafiya a Najeriya, domin kuwa matsalar daga shugabanninmu ne. Allah ya kyauta. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku? Sai ku faɗa mana a comment section, amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe.